Ni a fahimta ta, ni na yadda akwai siyasa cikin lamarin Abdul Jabbari. Ga wata tambayar da idan aka amsa mini na gamsu, to na yarda ba siyasa, tsakani da Allah janabin manzo Allah ake son karewa. A wurin yan izala, mu yan faira muna wa annabi batanci. A wurin yan izala, mu yan faira muna wa annabi batanci. A wurin yan izala, ina maimaitawa, haka suke kallon mu. Kamar yadda mu a wurin mu yan izala suna wa manzan Allah batanci. Zan buga misali. Jalo Jalingo ɗan izala ne. Abin da ya faɗa akan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zagi ne ko ba zagi ba ne? Ka ɗauki sunan kafirci sai ka danganta ma wani, ka ce masa ɗan waɗannan mutanen. Zagi ne ko ba zagi ba ne? Mafi munin zagi. Aƙidar Jalo Jalingo ne, har littafi yayi. Haifan yayi saki baki a janabin manzan Allah. Dr. Gumi ya saki baki a janabin manzan Allah da ire-irensu. Don haka a wurinmu ‘yan izala suna zagin Annabi Muhammad. A wurin ‘yan izala ‘yan faira suna zagin Annabi Muhammad. To bari in yi magana da mu. Me ya sanya a wurinmu da muke da itikadin ‘yan izala suna yawan manzan Allah ɓatanci, har muna da misalai daga cikinsu? Ya za a yi a ce babu siyasa in har zai zama zan haɗa kai da mai yi wa annabi ɓatanci don mu yi maganin mai yi wa annabi ɓatanci? Ya zan gamsu a ce ba siyasa? Ai da da gaske annabin zan kare, ba zan haɗe da ɗan izala ba wajen kare annabi, tunda shi ma na san abin da Abdul Jabbar yake na yawan ɓatanci wa janabin manzon Allah, haka ɗan izala yake yi. Me yasa na haɗu da shi? Ɗan izala me yasa ya haɗu da ni zai yaƙi Abdul Jabbar bayan shi a aƙidar shi abin da Abdul Jabbar yake wa manzon Allah na ɓatanci ni ma ina yi? Me yasa ya haɗu da ni? Amsa mu wannan tambayar. Wannan mun yi magana da wani a cikin mutanenmu, sai cewa ya yi ai abin da yake faruwa gaskiya ne, ‘yan izala suna yi wa annabi ɓatanci. Sai ce to amma su waɗancan ‘yan izalan an tabbatar, shi kuma wannan sai da aka yi haɗaka don a samu a tabbatar. Sai na ce to ka ƙara kama kanka. Shi a ƙoƙarin bani hujja ne, amma ni sai na ga ya ƙara kama kanshi. Ma'ana yau za a haɗu da wanda yake an tabbatar da laifin shi ne wa annabi ɓatanci, za a yaƙi wanda shi tuhumar shi ne ma ake da yayi ɓatancin. Ya za a yi mantiƙiyan wannan abin ya ɗauku? Rantsatsen ɓarawo da shi za a haɗu a kamo wanda ake tuhuma da sata. To don haka, to yadda abin yake daga mu, inda gaske ba siyasar, Abdul Jabbar ya yi wa annabi ɓatanci ne, ‘yan izala sun yi wa annabi ɓatanci, to sai mu haɗa kanmu, mu da ba mu wa annabi ɓatanci, mu ‘yan Tijjaniya, ‘yan ɗariƙa, ‘yan faida, mu yaƙi ‘yan izala, mu yaƙi Abdul Jabbari. ‘Yan izala a wurinsu mu muna wa annabi ɓatanci, Abdul Jabbar yana annabi ɓatanci, to bai kamata su haɗu da mu ba in ba siyasa, sai su haɗu ya su ya su su yaƙe mu, su yaƙi Abdul Jabbari a lokaci ɗaya, saboda laifin mu iri ɗaya ne. Me yasa suka haɗu da mu suka ware shi? Wannan ita ce tambayar. Ni wannan ni ne nake tsarhin wannan tambayar. Dan me? A bani ansa. In ba a ban ansa ba, to akwai siyasar da ake magana akai. Akwai siyasa. In dai za ka haɗu da mai zagin annabi don ka yi maganin mai zagin annabi, to shi wannan da ka haɗu da shin akwai siyasa da ta haɗa ku. Wancan da kuka ce za ku haɗu da shi mai laifi irin nashi ku yaƙe shi, akwai abin da ya haɗa ku, amma ba asalin laifin ba ne. Da asalin laifin ne, ni da Abdul Jabbar ɗan izala haɗa ya kamata ya haɗa yaƙa, kamar yadda ni kuma da ɗan izala da Abdul Jabbar ya kamata in haɗa in yaƙa. Wannan kar wani ya ce gashi gashi. Tun da daɗewa akwai lokacin da na yi program da Sarki Zaki, na faɗa na ce ni a wurina la barakallahu fi hazihil maja. Haka na faɗa da wannan rakakar, la barakallahu fi hazihil maja. Na ce dalili, kallon da nake Abdul Jabbari iri ɗaya ne da na yin izala, sakin baki ne wa janabin manzan Allah. In dai har wani zai fito ya tabbatar da mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga halin da suke, wani zai fito ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wai ba shi da albarka.
Wani zai fito, wal iyazu billahi, ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba da Annabi Muhammad ya ta san maruguza musulunci lokacin wafatin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za mu fahimci wannan? A ce ba siyasa kuma wai in haɗu da waɗannan mutanen dan in yaƙi mai zagin Annabi. Su me suka wa Annabi? Ku fito ku faɗa mana gaskiya. An yi siyasa. To menene siyasar? Siyasar mu 'yan ɗariƙa aka rena ku mutanenmu da kuka shiga majin ba kusan sirrin ba ne, amma yanzu ya fara bayyana. Ai 'yan izala, duk wanda sunan shi sufi, to suna da ajandar ya kashi. Amma sai da suka yi wani nasara akan mu, suka ƙwace kwakwalenmu da tunaninmu, wai sai wai ɗan izala ne zai zo cewa Batijjani wai ina son ka, don haka zo mu yaƙi ne. Ma'anansu sun san ba za su taɓa ya iya yaƙar sufaye ba in general, sai sun gutsutsura su. Wallahi wallahi, ranar duk da aka yi idamin Abdul Jabbari, ko ma me ya faru, wallahi next target ɗin 'yan izala cikinmu ne, a lokacin da kuma sun riga sun karya mu. Don haka ina so in faɗa mana, siyasar ita ce wannan. 'Yan ɗariƙa, ku ake siyasa da ku ba ku sani ba. Ku ake siyasa. Na rantse ma da Allah, ɗan izala ko ya ce yana son ka a matsayin kan ɗan faida, ƙarya yake. Kuma billahi azim, fi umqi, fi dakhili qalbihi, fi umqi qalbihi, kallon da yake ma Abdul Jabbar ma ya kafi shi sharri. Akwai ƙara'in, kar wani ya ce na yi ittila'in abin da ke cikin zuciya ne. Akwai ƙara'in, akwai ƙara'in da suke tabbatar mana da cewa abin da suke kallon mu kenan. So don haka wannan ita ce siyasar da ke ciki. In kun sani ma, in ba ku sani ba, ku ƴan maja, ƴan ɗariƙan da kuke maja da waɗannan mutanen masu zagin Annabi, kuna maja da masu zagin Annabi don ku yi maganin mai zagin Annabi, kuma ku ce ba siyasa a ciki. Akwai abin da na yadda, abin da na yadda kuma tun wancan lokacin nake faɗa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni duk haɗakar da za a yi da ɗan izala a ce za a yaƙi wani kuma wai akan ɓatanci da Annabi, to wallahi wanda ake yaƙa kai ɗan ɗariƙa da ka taya ɗan izala, wallahi in ma dai baka fahimci rayuwarka ba ma gaba ɗaya, ko kuma akwai siyasa da wancan ɗin da aka ware ake yaƙa. In zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in zagin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, in izalan nan wanne ne ba su yi ba? Amma dan munafici yau kaga dan izala a masallacin da aka ce sunan shi masallacin Shehu Tijjani, so nawa taɓa zuwa ya sallah a ciki? Sai yanzu da mitin ɗin siyasa, siyasa mana, mitin ɗin siyasa ya haɗa ku ya zo. So nawa taɓa zuwa masallacin Shehu Ibrahim ya yi sallah? An gina masallaci dan sallah ne, bai taɓa zuwa dan sallah ba, dan bai da sallar da kuke a ciki ba. Sai yanzu da siyasa ta zo, mitin ɗin siyasa, ɗan izala masallacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ɗan izala masallacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ba sallah kai shi ba, mitin ɗin siyasa. To an yi siyasa da ku. Yanzu kuma bayan nan sai me? Za mu zira ido mu gani me next agenda din, me next agenda din, sai mu zira ido mu gani.
Kun fahimta? Amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasimu ya roko, wannan wallahi cayan banza ne, magana banza ce, magana 'yan sanda, ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gaji an ce wai ai duniya don Annabi Muhammadu, wannan duk yana cikin cayan banza, duk asatirul awwalina na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don Annabi.
Ko kabarin Annabi bai halitta ka tahi da Sokoto don ka tahi ka ziyarci kabarin Annabi a Madina ba. Ba su san abin da yasa aka zuwa Madina ba. Ai Madina ana zuwa don ziyarar masallacin manzon Allah, ba don ziyarar kabarin shi ba. Wanda ya tahi da niyyar ziyarar kabarin Annabi, wahalar banza ta yi, bai da lada.
Annabi risalar zaka so ka tsare ta, ka tsare risalar baka tsare ba, zaka zo ana hibbur rasul. Dan gidan garin ku ne?
Inna lillahi.
Dan uwanka ne? Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shine kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma yana son shi domin dan uwan shi ne.
Amma sauran fa sun ƙi shi don me? Don risalar. To hatta maganan son Annabi ba mu san son Annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son Annabi.
Sai kuma aka sami hadisin Hudhaifatu bin al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman, ce Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi.
A cikin sharhinsa shi ma ya tabbatar da cewa mahaifin Annabi sallallahu sun mutu suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi, domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar yadda muka ce, ko kamar yadda Mulla Aliyu Qari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i.
Ka to in ban ɓace ka ba, mai mami mu yabe ka a walla sai mun ɓata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na tura Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawa operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, fushi da sauran ayyuba dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko batawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ha, ba ku yi adalci ba. Ku da ka cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. In halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.